Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Muhammad ya Rasulallah. Allah la ilaha illallah. Muhammad ya Rasulallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, zalika amurullahi, ya ce duk wannan tsare-tsaren na aure, na saki, na dawo da mace, na hulɗi, na li'ani da makamantansu, ya ce wannan duk umarni ne daga Allah. Allah ya saukar da shi a gare ku don ku samu daidaituwar nutsuwa da matayenku. Amma Allah ce a wannan dokoki da ibayar, wanda duk iji tsoron Allah, Allah ce yukaffir anhu sayyi'ati, za mu kankare masa wasu zunubansa da kusakuransa. Allah ce mu girmama ma lada zuwa gare shi, domin me? Mun ce yayi yayi, ya bari ya bari. Dama abin da Allah yake so kenan. In Allah ce ka yi kaza ka yi, ka bari ka bari. Ta bakin wa Allah ya baka umarni? Ta bakin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Qur'ani tun daga farko zuwa ƙarshe an ji shi akan harshen Annabi. Da za ka ce na ji shi akan harshen wani, sai a ce to kayi ridda, ka fita daga musulunci. Dan Qur'ani abin da ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu. To kaga Allah ya kama Annabi ƙarara dan ka san da Annabi ake. An gane? Na.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تآثرتم فسترضع له أخرى.
Allah ya ce matan da kuka yi musu saki ɗaya ko kuka yi musu saki biyu, askinuhunna. Allah ya ce kar ku kore su gidajen iyayensu, ku zaunar da su kuma ina? Allah ya ce min haisu sakantu, inda kuke zaune a gidan, ana ake so matarka ta gama iddata. Wannan duk Allah yana jan hankalinka ne. Ke ma mace ana jan hankalinki, kada ga miji matsala ta zo ya sake ki, kina fushi kina kumburi, ki tattara ina ki bar gidan. Wannan kin saba doka Allah, kin saba wa isar da saƙon Annabi. Ba ka ake so ba. A'a, tunda Allah ya ce ya haƙuri zauna a gida, kai kuma ya haƙuri ba ta ɗaki, ka zauna a inda kake, ka sa mata ido. An gane? Allah ce kuma kar ku cutar da su don ku ƙuntata alaihinna a kansu.
Abincin da za ka bai waccan matar taka wacce baka sake ta ba, shi za ka bai wannan matar taka wacce ka sake ta. Illa dai kawai ba za ta kai ma ruwa ba, ba za ta yi ma abinci ba, ba za ta share ma ɗaki ba. Gaisuwa in ta ga dama ta gaida kai, in ba ta ga dama ba ka shige ta shige, a zaman idda take maka kawai shi ne. Amma duk wata mu'amala Allah ya ce kar ka bari ta tafi gidan sai a ta yi a gidanka, kai kuma sai ka yi haƙuri. Ke kuma ka san saki yana da ciwo, wa abghadul halali ila Allah at-talaq. Saki Allah ya sa shi, amma shi kansa Allah baya son saki. Kaga abin da Allah baya so ya zo ya afku, to kai kuma sai ka yi ƙoƙari abin da Allah ya ɗan umarce ka, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan abu. An gane ai? Wannan shine abin da Allah ya ce. An gane ko? Allah ce idan kuma da ka sake ta ma'abociyar ciki ce, an gane ko? To wannan cikin kamar yadda na faɗa, ko in ce abin da Qur'ani ya faɗa je aka maimaita. Dan Allah ina takidi, in ya faɗi magana sai ya ƙarfafe ta dan ka san wannan abin haka yake. Da ka sake ta sai ta bayyana ma'abociyar ciki ce a tare da kai, to yanzu iddarta ta ƙarshe haihuwar wannan ciki. In za ta shekara 5 ba ta haifi wannan cikin ba, to ba ta yi idda ba. Amma ran da ta haifi ɗan, ko a yau ka sake ta tana zuwa gida sai ta haihu, to magana ta ƙare. Ta ga mai maka idda, har na ce ma take a nan ka iya wani ya iya aurenta. To ta ga mai maka ai ka sake ta awa ɗaya, a awa ɗaya ta haihu, sai ta ɗaura aure a awa ɗaya, ta tare ma awa in za ta iya. Sai tare. Dama abin da ake nufi a gano tana da ciki ko ba ta da ciki. An gane. Bisa Allah subhanahu wataala ya ce saboda haka iddata shi ne haihuwarta, ba za ta bar gidanka ba har sai ta haife ma wannan ɗan. An gane. Idan kuma ta haife shi, Allah ya ce to kuma shayarwar ta koma kanka kai uban, cinta shanta, an gane, yana hannunka, wajen kwanciya nata yana hannunka. In ba ka da inda za ka fata, to kama mata haya, sai ta yi haulaini, shekaru guda 2 kamilaini, kamar yadda Allah ya faɗa, ta yi shekara 2 kamilaini cikakku, ɗanka yana gudu ko ina gab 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 sau, sannan sai a zo a zauna. To Allah ya ce riƙe ki har sai ɗaya girma, to ga ɗaya girma ya shekara 2 ya ƙwari. Yaya za ki ban ɗan ko za ki riƙe? In ta ce za ta riƙe, Allah ya ce ba ta ganta. Dama ba naka ba ne, nata ne wannan ɗan, ita za ta shayar. Sai ya ce to yanzu kin ce za ki riƙe, eh, to ya kayan abincin yaron? Ke zubar da ke, ke an fudda ki. Shayarwa ta koma kan ɗan shi kaɗai. Wanda sanda kina da ciki, sai Allah ce a baki kuɗin abinci don kina renon ɗan a ciki. Da kika haife shi za ki ba shi mama, Allah ce a biya ki kuɗin shayarwa. Ka san komai Allah daki daki yake. Amma ran da aka yaye shi, to sai ku zauna ku shawara. To na yaya yaro, kullum me za ka bani nasa, saboda ɗan wankin kayansa, zai kashi, zai fitsari, kuma ɗan abin da zai ci da abin da zai sha, tun da ya daina shan mama na, ka san abinci zai ci. Sai ku zauna ku yi sulhu. Abin da ka ce za ka bata ɗin nan, sai ka alƙawari sai ka rinƙa bata. In za ta yi aure, an gane, sai ku shawara, ce to gashi za ki yi aure, za ki ban ɗan in je in ci gaba da, sai ta ce a'a, ba zan baka ba. Sai ka ce to ba za ki tafi da ɗana gidan wani mutum ba. Sai ta ce ga babata. Yake nan addini ce to bai babata. Shayarwar nan ba za ka taɓa denawa ba sai ran da ɗan ya balaga. Nan da i balaga, to ɗaya ɗaya hannunka. Shi sa ko kotu ka je ka ce a ban ɗana, kawai alƙalin kallon ka zai yi ma dariya. Ya ce a baka ɗanka? Ta ina za a baka ɗanka? Ai ba mutum a baka ɗanka. An gane? Shi sa haka idan mace ce kuma, an gane, idan mace ce kuma, masha Allah sannu, idan mace ce kuma ba za a baka ita ba sai ran da Aka je aka ce ina waliyinta, babanta ya ce gani, kai ne waliyin yarinya? Eh. To ran da ka karɓi sadakinta, to ƴar ta da hannunka, ta bar hannun uwas. An gane? Ka ji ba tsare-tsare. Shi sa ita haihuwa in ta faru tsakaninka da mace, lallaba ta za ka yi a lafiya. Addini ya ce ba za a baka wannan ɗan ka sha ba, ita za a bi. In za ta aure inda babanta, in ka kawo ƙwace an baka. Da gidansu ba tarbiya, wallahi ba tarbiya gidansu. Kuma in ta aure ta bar ɗan nan a gidan nan, gidan nan ba makaranta ba kaza, sai a ce eh to ɗaya. Ke an ce haƙƙin uba ne ya kula da ɗa akan abu guda huɗu. Na farko, ya auri uwa ta gari, to gaki. In ya haifi ɗan, ya sama suna mai kyau. Kai je sa sunan jemage ko buri. To ai abu ne in waya to layi na sa sunan ɗana wani suna, duk unguwa ba mai irin suna. Ya ka samu? Ce ƙirdu, na ce buri kenan. Ka sa ɗa sunan buri, buri ba ƙirdu, biri kenan. Wai duk garin ma shi takamar da yake ba mai irin sunan ɗan. Shirme ne. Yasa ake so ka sa ma ɗa, ka sa ɗanka suna na gari mai kyau wanda zai amsa suna. Sannan abu na gaba, ka sa shi a makaranta. Sannan abu na ƙarshe, yana balaga kai masa aure. Wannan haƙƙin uba ne, an gane, akan ɗansa. Idan ba ka da kace to kai kaga ka balaga, ina so amma aure, ban da kuɗi, ban da gidan da za a saka, amma je kai sana'a, ina yi ne ma addu'a har Allah ya haɗa mu kuma kula mu abin da za a yi. Dan an ba shi afuwa domin babu. To ka ji dalili. Allah ya sa mu dace. Yasa Allah subhanahu wataala yake sifata tsare-tsaren masu aure da kuma idan sun haihu. An gane? Yawwa. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce sai ta haifi ɗan, kuma in ta haifi ɗan za ka shayar mata da shi. An gane? Sannan kuma in ta gama shayarwa za ka karɓi ɗanka in ta yarda, ko za ka jingina mata shi, za ka ɗauki wani abun alheri ka ce to kin ga wannan abun alheri, je kuma ki riƙe. Magana ta ƙare. Ka ga an yi wannan, ka bi hanyar da Allah ya ce. An gane? Da kuma ta haifi ɗan sai ta ce gaskiya ba zan sha ma da ɗanka ba. Sai a ce to shikenan, ya za a yanzu? To sai Allah a nan ya ce tunda ba za ta sha ma da ɗanka ba, a nemo matar da za ta shayar daban. An gane? Cike me za a baki za ki sha mana da wannan ɗan shekara 2? Sai ta faɗa, sai ka bayar. Shikenan. Ita ba za ta shayar ba kamar da Laraba suke. Su Laraba ba su fiye shayarwa ba. Kawai abin da suke yi, idan an haifi ɗa 7 ga haihuwarsa ko 40 ga haihuwarsa, sai a je a nemo matar da za ta shayar da ɗan, sai a biya ta ta tafi da shi can inda za ta shayar da shi. Dama haka ake yi. Ita kuma sai ta shiga shan yan maganinnika haka wannan addini iya yarda da shi, ita matar. To in suna wannan ba sa tsufa da wuri, ba ta tsufa da wuri, komai nata zai rinka cika kana kallon sa. Amma da aka san sosai duk abubuwa ne ya tafi ai da abu ya zama wani iri. To ai shi sa addini ya kawo ɗin a shayar ɗin. An gane? Shi sa addini ya ce eh a shayar ɗin. Allah ya sa mu dace. Eh, to ka ji dalili. Allah subhanahu wataala ce, an gane, idan an gama wannan sai ku yi shawara a tsakaninku da ita da aikin alkhairi. An gane ko? Idan kuma shi mijin da zai shayar sai talauci ya same shi na rashin shayarwa, kuma talauci na ba zai iya biyan a shayar ba, ita ba za ta shayar ba, shi kuma ba zai iya biyan a shayar da ɗan. Sai aka ce to abin da za a yi, ita yarinyar iyayenta in akwai mai ɗan dama dama sai shigo maganar. Ce to me ake biya kaza ne, to kai je ka yi ko aiki ne ka samo rabi, ni zan biya rabi. To a nan shi kenan kun yi masalaha. To ka ji yadda addini yake. Kaga addini shi baya zalunta kowane shashi. An gane ko? To Allah ya ce idan an yi wannan, kowanne an ba shi haƙƙinsa ya zuwa shayarwa. Allah ya sa mu dace. Na
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To, har yanzu dai ana kan ciyarwar. Allah ce yunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da wadata, an gane, ya ba da ciyarwar jinjirin nan gwargwadon wadatarsa. An gane, dama haka ake so. In kana da kuɗi za a sha ma da ɗakakan na talauci, ko kai na karamci. Nawa zan bayar ki sha da shi shekara 2? Ba ni 250,000, a ga 500,000 kawai shi kenan sai ka bata. Haka ake so, ai ɗanka ne, abin da za ka yi kenan. Shi sa Allah ce ma'abocin kuɗi ya ciyar daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. An gane ai. Shi kuma wanda ba yi da shi ibada gwargwadon abin da isamu daidai yanda zai iya. La yukallifu Allahu nafsan
إلا ما
illa ma ataha. Allah baya dora rai abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya. Shi wancan sai aka ce ma'abocin dukiya shine sa'atin ɗin ya ciyar gwargwadon dukiyarsa, amma wanda bai da shi ba sai ba gwargwadon ikonsa. Aka je dama kotu ake zuwa, wani in ba ya sulhu a gida ba. To duk wata me za ka bayar? Dai duk sati biyu dai ce zan yi jumlar watan nan ba zai ba, amma duk sati biyu zan iya ba da 10,000. Ali ce to ba ka ƙara ba, kan in faɗa abin da ba zan iya ba. To ke kin ji duk sati biyu zai baki 10,000, kin ga sati huɗu kina 20,000, ke kuma ki haƙuri ai ɗanki ne. Shikenan kaga an yi masalaha saboda bai da shi, kuma Allah ce tun da bai da shi ban ɗora masa ba ni ba. Allah ya ce na san bai da shi, to ya ba da gwangwaron iyasa. Shi dai fa ciyarwa ce ba ta faɗuwa ga namiji, dole sai ka bayar. Ko kaka Allah ce dan yi ƙoƙari ko da ko je ka kai. Yasa ake so dole dama ibi iyayensa. Duk wasu matsaloli an ɗora iyayen sai sun yi. To ka kai kuma ka ƙibin iyaye ne sun je can akan wannan ma alƙali in kai ganganci zai ce a kama ka a kulle ka akan wannan. Ka gani? To shi yasa kawai. To yasa Allah subhanahu wataala ce Allah baya ɗora wa rai sai iyakarta, abin da kaga za ka iya shi za ka yi, amma dai ba za ka ce babu ba gaba ɗaya. An gane? So da haka babu ba za ta yi aiki ba ana, dole sai akwai ta yi. An gane ai? Ka ji dalili. An gane ko? Saboda haka Allah na magana akan me? Akan masu shayarwa ne. Kuma abin da Allah ɗin ya faɗa shine abin da za ka yi. Allah ya ce lalle muna sanya sauƙi a bayan tsanani. In muka jarrabi mutum da tsanani da tsanani, Allah ya ce sai mu kawo masa sauƙi ko bayan wannan tsananin. Ko dai Allah ya aiko ma da hanyar arziki, ko kuma a jikin arzikin ɗanka ne ma zai arziki. Kai ta cin wahala har sai ɗan ya kuɗi, sannan kuma ka tsunduma a cikin arziki. To ka ji dalili. Na'am.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
To, abin duk da Allah yake so bayansa su rinka ganewa. Shi ita bauta Allah idan ka yi ta kullum Allah yana gaya ma bai ƙaru ba. Annabi ya ce, idan annabawa sun taru 124,000, idan manzanni sun taru gaba ɗaya, mala'ikun duniya su taru gaba ɗaya, mala'ikun sama gaba ɗaya a sako ai ta bauta Allah, Allah ce ban ƙaru ba. Inda kuka same ni Allah wannan harafin haka yake Allah ba a daɗa ni ba a rage. In kuma sama da ƙasa ba mai imani Allah ce ban ragu ba, inda kuka samu Allah haka nake. Ni mawadaci ne, ko ku bauta mun ko kar ku bauta mun, Yadda kuka samu haka za ku ƙyale ni. Yasa kullum ake so mutum ya dinga fahimtar wasu abubuwa. Idan addinin musulunci ya kawo tsanani, to sai ka sauƙi. In ya ba da sauƙi a nan wajen, sai can ka ji kamar tsanani, to ba tsanani ba ne, Allah ina sanar da ibadar kowa. An gane ai. Yasa kullum ake so mutum ya yi gwargwadon yadda zai iya. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya shiga aljanna ya fito ya ce wallahi ban taɓa zaton akwai wanda zai shiga wuta ba har kafirai, saboda yawan aljannar da igani. Ya ce Abubakar, anya ku akwai ɗan wuta? Ba na ganin akwai ɗan wuta saboda yawan aljannar da Allah ya ƙirƙira. Abubakar ce kamar ya Rasulullah, ce da mutanen duniya kowa zai roƙi aljannar da tafi ƙarfinsa ma Allah ya bashi. Ya ce wallahi sai Allah ya ƙirƙiro maza da mata sannan ita ma aljanna sannan ta yi. To yaya? Kuma na gaya muku nan, ko da mutum ɗaya ba aljanna za a bashi gida 50,000. Shi sa dole musulmi ka tsaya ka ɗan nutsu. An gane wannan Allah da yake mata goma shi yake mata goma, yake cewa ga shi ne mai kaza mai kaza, mawadaci ne. A kun sakan ɗaya in ya ce kun, shi kenan fa. Ko Allah ya sallame shi. Shi sa ake so ka ma fahimci Allah ma. Yasa duk wannan rigingimun na addini da ake da tauhidin ba za a yi ba. To ka san tauhidi, na san tauhidi, na san Allah, duk wannan rikicin ayi za ce duk da aljanna ba. Wa ya ce a wannan tsarin Allah ne. Shi sa to kullum idan Allah ce ku yi kaza, ku yi ƙoƙari ku yi, ku bar kaza, ku yi ƙoƙari ku bari. Kuma kullum abin da yasa ake dora mutane akan turba mai kyau, ba a son ko wa'azi ne ka ce wani dan wuta ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne. Ba kai ka halicce shi ba. Suna da alaka ta ɗauro shi da Allah, kai baka san alaƙar ba. Shi kuma Allah ba a sanin sa, kangararre ne. Ka gane? Allah ai yanzu kai in na ce ba kai mutum na ce ba kai kangararre ne, na cuce ka. Amma shi Allah a kangare ke, ba a sa shi. To haka Allah yake. To in kai kana da uwa na ce ka kangare, ai na cuce ka. Yanga ba ka jin maganar babanka. To shi ba da uwarsa. Ta sa shi ko ta hana shi, babu ita. Ba shi da uban da ya sa shi ko ya hana shi. In kana da mace sai ta sarrafa ka, to shi ba da matas. Ka gane? In kana da ɗa zai iya, to bai da ɗan. Yaya? Bai da ɗan uwan. Shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne. Shi ba mata maza ba ne. Yanda yake haka yake kawai. To ta yaya za ka gane shi Allah? Shi sa yake kullum yake cewa nahnu aganiya wa antumul fuqara. Yace mu mun wadatu, ku ne mabukata. Shi sa to kullum ake so ko wa'azi ne, ai annabi in yana wa'azi ai zai ja hankali in faɗi aljanna a tafi ana shauƙi. So gobe an dawo kuma sai ya faɗi wuta, wuta kuma ya ce duk musulmi ba ɗan wuta, duk mumini ba ɗan wuta. In ka ga ka ci wuta kafiri ne kai ko mushriki. Abin da ba a so da musulmi, a firgita shi, a razana shi, a hargitsa shi, a ƙoƙƙona shi, a tattoya shi, shi ne ba a so. Shi ne ba a so. Ya san akwai ƙona ta kabari, to ba a so ka same ta. Firgita ba a so kai. Kana sallaka guda biyar, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da Allah, Annabi Muhammad, ka ƙaunace shi, ka so shi, ai magana ka ta ƙare.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka tana cewa shi Allah wani iri ne inda duk baka zato haka yake. In kana son Allah, kana son Qur'ani, kana son Annabi Muhammad, wallahi wata magana ma ba a faɗanta dan kan mutum ya je shagalta. An ce dan yi aikin ya kai aikin da zaka ya kai aikin da an gane ko? Shi sa to duk wanda zaka ga ko abu ne in ka zo kai sai ce ma kaza ne. Me yasa karatun jiya na ce maimaita yanzu, na ce duk malamin da yake Kano kowa ya shi dan bid'a ne. Na ga muku wannan magana shi. Kuma na ce in na zo zan maimaita dan wasu cikin waya ma sun fi mutum 20 jiya. To ai mu ba mu ga, na ce za ka gane zan zo na kai. Na ce duk malamin da yake Najeriya Ko shehu ko ɗan shehu ko ɗan ba ruwanmu ɗan bid'a ne. Duk malamin da yake Afirka kaf, ban ɗauke kowa ba, ko wani iri ne, ko wace irin aƙida ake, ɗan bid'a ne. Duk wanda yake duniya, malami ko ba malami ba, yana ɗariƙa ko baye ko ɗan ba ruwanmu, ɗan bid'a ne. To tsaya ka ji bid'a. Ka san mutane kawai abin da suke yarda da bid'a ɗaya ne. Ka san me? Maulidi. To ni kuma na duba da na ɗauko littattafai na bincika, sai na ga a ashe ma kowa yana cikin bid'a. Farkon bid'a a musulunci ka san me? Qur'ani. Qur'ani shine farkon bid'a a cikin addinin musulunci. Annabi ya bar alqur'ani ba kama haka ba. Shi sa duk sabon manzon Allah kaf a zamanin annabawan ne haddace Qur'ani akan sa babu shi. Kaf sabon manzon Allah babu. Ka san dalili? Annabi ya bar Qur'ani, wani yana jikin fata, wani yana jikin ganye, wani yana ƙirjinka, yana ƙirjin wancan, yana ƙirjin wannan. Aka bai bar Qur'ani ba a haɗa jumla gashi ba. Da aka je aka yi yaƙin Yarmuka, aka ce yaƙin Yamama, yaƙin da aka kamo Musailamatul Kazzabi. Annabi ya ɗaura tuta haka saboda Musailama ya fito ya ce shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Sai annabi ce to za mu yaƙi Musailama kai ya yaɗa wannan kalma a cikin mutanen ba su wuce addini ba. Sai annabi kama rashin lafiya, har yau fati tuta tana tsaye. Abubakar Sadiku ya ce wannan tuta ba za a kwanci da ba sai je aiki. In tara mutane aka tafi Yamama, aka je aka yi gumurzun yaƙi da shi, aka kashe na kashewa. To sabon annabi wanda suke da ƙur'anin a jikin sai aka kakkashe wasu ƙura'una. An gane shi ko Musailama, ka gane shi fitinanne ne, ga shi da taurin kai, aka a yaƙin gaba ɗaya aka rasa shi. Ka san Allah kuɗi ne. An tura abu da sai ɗansa ya ce ba fa kuke ne ba? Aka ce eh. Sai ce yana wannan akurkin kaza ana ɗaga sai ga shi haka. Sai ka ce to taso kai da kace kai jarumi ne, ya ga akurkin kaza. Ki sa mu ba ku akurkin ba, mun san a cikin nan zaka shiga. Sai ka kamo aka kashi Madina. Abubakar ce ya za yi? Sai dai Ali da Umar suka ce ka ai mako haka. Ya ce shi annabi ne, annabinmu yana waye gari ya ce Allah ya ci da shi sha da kwana 3 baya buƙata komai. To shi ma mu ɗaure shi akan dutse. Idan annabi ne ba zai nemi abinci ba, a gane shi aka ɗora shi kan dutse, aka sa masu gadi. Kwana ɗaya ba ci ba sha, kwana biyu ba ci ba sha. To da ta uku a nan ya kashi ya fi tsari, sai kuma cewa ni ba ƙarya nake dama. Suka ce a ba ƙarya kake ba, ka zo gaban annabinmu, a gaban mu ka ce masa shi annabi ne, kai ma annabi ne, kuma ya ja ka ja haka ce. Kuma yanzu zaka ce ƙarya kake, me yasa a gaban sa baka ce ƙarya kake ba? Rana ta uku to sai rinka molo irin na kare da kukan jaki. Wallahi haka suka bari haka ya mutu. Suka tona ƙarƙashin dutsen, aka turo shi da itace, aka binne shi, magana ta ƙare. To sai a ƙarshen mu'amala Umar bin Khattab ya ga duk wasu waɗanda suka karanci Qur'anin, ai da Qur'ani ya da mu wannan duk sun mutu, su Qur'anin yana nan da su. Sai ya ce ya halifatu Rasulullah, ina ba da shawara hada Qur'anin. Sai Abubakar ce kai Umar, kai bid'a za ka mana? Annabi bai ce a haɗa Qur'ani ba, inda hadisi ɗaya a duniya a kawo mana inda annabi ce baya na ku haɗa Qur'ani zama jumlatun wahida, ba hadisi. A ji karatun nan. Abubakar ce mu ba ma san aikin bid'a, annabi kawai mu farar da abu. Umar ya tafi gida sai yi sallah raka'a huɗu, raka'a farko qul huwallahu kafa uku, raka'a ta biyu qul huwallahu kafa uku, i zauna ya zamantar ya sallama. Haka ma wa'ancan rako'in na ƙarshe. Yace Allah, in kai ka ganar da ni a haɗa Qur'anin nan, Allah ka ganar da halifatar Rasulullahi.
Saboda masu karatun suna mutuwa, Allah ka fi ni sani. In ba haɗa Qur'an nan ba kuma ana yaƙi, mutuwa suke yi, sai Qur'ani ya zamo wasu hukunce hukuncen sun sille. Kwana uku yana wannan addu'a.
Na.
Kawai sai Abubakar ina zaune sai ce maganar Umar fa ka ci, kaga addu'a ta ci shi. Sai kira Umar ya ce Umar, a haɗa Qur'anin nan ina ganin zai yi. Ce to Halifa ya kamata. Ran Juma'a Abubakar yin huɗuba, yin huɗuba, ya ku sakatarorin annabi, ina gayyata ku. Abin da nake gayyata ku a zo a haɗa Qur'ani zama guda ɗaya. Na rantse da Allah sallama ba a yi da daɗi ba. Wani ta ce hawa Abubakar kuma da kai da Umar za ku fara mana da abu a cikin addini. Dan me za a haɗa Qur'ani bayan Allah bai ce haɗa ba? Sai Umar ya ce a haɗa inda zunubin al'ummar da aka haɗa Qur'ani ni Allah ya ban zunubin. To ya ce salamu alaikum Umar, Qur'ani ya ce wala tazira waziratul wuzra ukra. Ba Umar, Allah ya ce ba za ka yi laifi a ba dan ka ce ka ɗauke mana mu ai ga ayar Qur'ani. Allah ya ce ba ta ɗauko wannan. Ka ji wa'anda abu da ya gaya masa.
Na.
To ƙarshen Abubakar ce wallahi sai na yaƙe ku. Umar ce a'a Halifa, sadda na zo baka gane ba kora ta kai. Na koru na je na gaya mai abin Allah ya ganar da kai, to ya zo Allah ya ganar da su.
Na.
To dai in yanke magana suka kama addu'a sai Allah ya ganar da su. Aka kira sakatarorin annabi suka zo aka haɗu, wallahi wasu dai sun bar garin da Ƙur'anin anan ɗinsu.
Na.
Wasu kuma an kashe su akan ba su yadda su ba da wancan ayar ba, domin me in annabi ce wa ce ku haɗa ba za a ce ka ji ba. Shi sa kullum nake cewa mutane su rinka gane ma bidiya ba. Wasu ba sa fahimta, kawai sai abu ake warewa daban a ce shi ne gashi. To ƙarshen mu'amala aka zo aka haɗa Ƙur'ani sai aka rasa laƙada ja'akum, duk duniya mai ita mutum ɗaya ne Sa'adu. Aka buga aka buga wa ita. Sai Ali ce wai kai Sa'adu ba ta hannun ka gurin ce tana hannuna. Ya kai mana shiru ce eh ayan nan bai ce a haɗa ba.
Gaskiya.
Ka ji dalili? Sai aka ce to tana wajensa, kuma wallahi duk duniya ba mai ita sai shi kadai. In ya mutu da abarsa zai mutu. Halifa ya rinka jansa a jiki.
Na.
Ya kawo alkama a bashi. Yana gida sai a tura da buhun dabino. In ji an ji halifa ya ce to na gode. Sai a zo a sami a ce ka daure ka bayar, ana haɗawa. Ita ce ƙarshen suratul Tauba. Ka daure ka bayar. Sai ce wai idan na bayar ran alƙiyama in annabi ya ce me yasa ka haɗa? Umar ya ce na ce ba ruwa na da Umar. Ai Allah ya gaya mana. Umar ya zauna gaban annabi, ni ma na zauna gaban annabi, sakataren annabi ne, ni ma sakataren annabi.
Sallallahu.
Kuma Allah ya ce wani ba zai ɗau laifin wani ba.
Na.
To matarsa sai a je ƙofar gidan a cika. Ai sallah ƙofar gidan, a ban masallaci ma na annabi a je can dan ya ba da na gida.
Na.
Sannan matar aka haɗa kai aka je aka same ta, ki haƙuri, ki za ki lallashe shi. Ka san ita ko mace da miji.
Gaskiya.
Ina shigowa ɗaki ta ce to kai ka daure ba. Wa'annan mutanen suna so ka ba su, ka ba su mana. Sai ce abin da ya sa ni tsoron Allah nake. Ta ce to ai tun da duk an haɗu gaba ɗaya annabi ya ce ka ce da ni annabi ya ce al'ummarsa ba ta haɗuwa akan ɓata. Kuma san wa'annan sabban. Sai ce to ki bari zan yi shawara. Ta ce a'a kar ka fita baka bani amsa ba. Mace ba?
Na.
Ka san mace ba kyau. Kar ka fita ba, kar ka fita ba amsa. Ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai kawai sai ji an tara ƙofar gidansa. Sai ga halifatul rasulullahi Abubakar Sadiq da kansa ya zo ƙofar gida. Aka tafi ka gani gashi. Ka daure ka ba su.
Na.
Ka kyautata ka ba su. Sai ce shikenan ku bari ran Juma'a za a yi. Zan bayar. Aka cika ran Juma'a ƙofar gidansa. Lokacin masallaci ma nema ya tafi. Ta ce to ka kai musu alƙawari kuma ka san alƙawari ɗaya ne tak. Ya ce gaskiya ne za a yi. Ya fito ya zauna. Ya ce to zan gaya muku kowa dama 'yan jarida ne.
Na.
Yana faɗa Ali ce wallahi yanda ya faɗa bai daɗa ba bai rage ba, ni ma na yi amma ni ɗan kokwanto kaɗan. Shi kuma Ƙur'ani ba a kokwanto a kansa, shi sa ne shiru. Sannan aka zo aka haɗa Ƙur'ani. To duk wanda ya karanta Ƙur'ani a wannan jimlas sunansa ɗan bid'a. Ka ji ɗaya?
Na.
Sadda Ƙur'ani ya sauka babu suratul Baqara. Sawa akai. Sawa akai suratul Baqara. Sai aka ce a me yake abun mamaki a farko sai aka ce saniyan nan.
Sai aka ce to a sa suratul Baqara dan a gane. Sai aka ce to na biyu ba, sai aka ce akwai gidan Imrana, a sa Ali Imrana, suratul Ali Imrana. Sai aka ɗauko sai aka dasa ta. Wasu ka ce a wannan fa ƙari ake mafa, ya za a farar da ba a ciki? Farar da abu shine bid'a, ka kirkiro abun da babu a ciki ka tusa kuma Qur'ani ba. Aka ce ai ba kirkiro dan a gane karatun ne aka yi wannan, ba dan wani abu ba. Wasu da gaske suka ce to ya za aka ce kawai a ci gaba. Wannan bai daba na rantse da Allah akwai wanda sai da aka yi majajjawa aka rinka harbin su ana kashe su akan sai sun yarda an haɗa wannan abubuwan. Duk mutane, duk malaman ba sun sani ba, kaji suna faɗa wannan magana. Sai ku ku ce mana ai kaza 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 da sauransu. Wannan ne karanta wannan kaza. Aka ce to mecece ta gaba? Aka ce akwai Allah ya maganar nisa'i, sai a sa suratul nisa'i. Aka ɗau su, aka ce ta gaba akwai ma'ida, gara da ta sauko daga sama ta Annabi Isa. Aka ce to haka aka tsara da a gama. Sai dai Ali ya tsaya, sai ga wani sahabi ne irin tabi'i na ɗin haka yanzu ya karatu. Bismillah, bara'atu minallahi wa rasuluhu. Ali ce kai kai, kuma ka za a yi ya ne Allah da manzo za su yi baran baran so wasalin tarra ne, bara'atu minallahi wa rasulihi. Shi ne karatun. Ya ka zo aka ce to ai shawara a yi Qur'ani alama, duk inda ka ga ba a Qur'ani babu ita, sawa aka yi, sabai ne suka sa da tabi'ina. Digon ta'un ba digon ta'un din sai dungun, shi shin mai ruwa ba dige-digen sai dungun, an gane? Ta'un kan mai ruwa babu digon sai ita a tsaye, ghalli kafa babu ita za'un sai ita a tsaye, an gane? Ba aya, ba haƙuri, ba kumsa, ba waƙafi, ba aluja, babu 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 babu. Aka zo duk aka ce a zuba, aka zo aka zuba a Qur'ani. Shi sa ka zana ce duk wanne karanta Qur'ani a wannan siga an cusa abubuwan da ga sunan ratata. Aka zo aka ce to a zo a yi masa wasali, aka yi wasalin jarra, aka yi wasalin fata, aka yi damma na rufu'a. A baki akwai, a rubuce babu. Wallahi al'azimu sai da aka tarwatsa Ka'aba akan wannan aikin. Duk malaman ba suna jina ba. To ba sa fitowa su su ce gaskiyar magana a daina dila wancan watan. Ga gashi kuma da shi kai karatu duk inda ko baka saka taɓa wannan harkar ba. Yanzu ka saka zo ka ce a ciccire a bar shi tsuran da annabi ba shi waye kai? Wannan harkar ta fi ƙarfin ka. Su ma wa'ancan da suka yi wannan ɗin, na rantsi ma da Allah sai da aka tarwatsa Ka'aba ba. Majajo aka ce duk wanda bai bi da wannan harkar ba da abin da za a yi masa. Suka rinka guduwa. A kashe na kashewa sai a ce ka a faɗa me ka faɗa? Wancan ba faɗa ke ba. To wannan shi ne farkon bid'a. Ce ne mun ɗaya. Ba karatu muke ba wannan? To bid'a ne. Duk malamin da kaje kace an karɓi kallahu annabi ya taɓa tara sahabbai a watan Ramadan ya ware sakatarensa ya ce ja bakin fassara, bai taɓa yi ba. Yanzu ba gashi mun sa fitila ba, mun tare mun zauna mun buɗe Ƙur'ani an tara mutane ana karatun, amma mun san mai kyau ce. Ba ta wutar ba ce wancan sabon da suka yi, ai ba ta wuta suka yi ba, mai kyau suka yi. In ba su wancan abun ba, ba za a yi barna ba. An zo an fara karanta bara'atu min Allah wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi baran baran. Sai da wani gyara ce a'a, Ali ce wannan wasalin jarra ne kuma ya sa wasalin gamma. Aka zo aka in ba irin wannan ba ya kake jin za mu yanzu? Eh, kaga za a yi ta'adi. To yanzu gashi mun sa ana yi, ga kwai an sa da sauransu ana yi, amma duk malamin da ka je ka da shi na wannan kace kai malam dan bid'a ne. Ka farar da abin da annabi haka ba. Yaya? Ce ne biyu. An gane ko? Duk malamin da ka je ka tare ina huɗu ba juma'a. Juma'a ya riƙe takarda na ya ai wannan suka ce wannan malamin dan bid'a ne. Annabi Muhammad bai taɓa riƙe takarda wai a hannunsa wai na huɗu ba juma'a ba. Yanzu duk yake ne. Ba yi? To ba ce ai ba. A rubuce ma babu.
Amma ba za ka iya ba, sai ka ɗauka ka ɗan yi aikin, ka riƙe takardar, ka rubuta, ka tsara, ka zo ka rinka karanta mutane. Amma an ce annabi yayi, zaka ce a'a, Abubakar yayi a'a, Umar yayi a'a, Usman yayi a'a, Ali kai me sa kai Allah gafarta malam, ka zo ka haddace mana. Amma gashi ana yi, amma mu mun san a adalci ba za ka ce wancan mutum dan ya riƙe wani takardar ɗan wuta ba ne. Tun da ce kullu bid'atin wa kullu dalalatin, ba ka ake cewa. Nawa kenan? Ba ma sallar tahajjudi. To duk malamin da ka sani ka je ka tambaye shi. Annabi Muhammad shi Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk koyin da za ku yi, Allah ce ku je ga annabi. Abin da ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari. Haka ne? To bai taɓa tara mutane guda biyu sallar tahajjudi da su ba, shi kaɗai Allah ya ce ya yi, kuma a gida yake yi.
Ake.
Yanzu ba ma yi. Za ƙarshe goman ƙarshe za ta zo a sa alaran ma irin ƙarero karatu wa rattilil qur'ana tartila. Muna jin daɗi, muna jin daɗi. Ba za mu ce masu wannan abin yan wuta ba ne. In kai wannan baka banci Allah ba. Akwai abin da za ka kirkiro shi ba Allah ne ce kai ba, ba annabi ce kuma ya zama lada a tare da kai. In dai zai amfani da al'umma, magana ta ƙare. Yanzu ka zo ka ce ana wannan sallar tahajjudi, ka kalli mutanen da suke gaban Allah ake sallah, ka zo ka ce waɗannan ba duk ɗan wuta ne. Kai musu adalci? Wutar taka ce, kai ka busa ta, sadda aka busa ka sani, ka san waɗanda za a saka ko ma da kai a ciki. Yasa kullum ake so kai musulmi ka zama mai wasiya ga ɗan uwanka musulmi. Ka gane ko? To kaji yanzu da Allah ya kaga ana yi, har ma na yanzu ma tajirin mata ma ɓaci. Dan wallahi yanzu ni da idan nan na sha gani, ka ji mutum lokacin daren yayi za a tafi tajiri, mutum ya ɗauko budurwarsa ko bazawararsa, ya yi suna tafiya, tana bangazarsa ina bangazarta. Ka ga yadda za a ji a wannan sallar kan ka je duk ta jika wandonka. Kawai ka zo ka ce kawai sallah ka je ma. Malam, magana gaskiya ce, magana gaskiya guda ɗaya ce, bayan gaskiya sai fata. Amma mu mun yarda da cewar wannan sallar da ake har a maka ana yi, ko ba yi? Nawa kenan? Da komai sallar ashan, ba ma sallar ashan? To duk malam ka sai ka ce akramaka Allah, sallar ashan da ake yi mu yanzu nan ma kiyamar laili muke raka'a 10 ce. Ai ashan ta asali wacce annabi ta bai guda ɗaya raka'a 20 ce. Raka'a 20 sallama 10. Mun ko yanzu raka'a 10 ake, sallama 5, haka ake yanzu. To duk wanda ka je annabi da ya sallah sau ɗaya ta ashan aka cika, a rana ta biyu ga an cika an cika, sai ileko dama akwai taga ta masallaci tana kallon gidan annabi, ya leƙo ga masallaci ya cika, haraba ta cika, sai yake fitowa har ƙarfe 10, 11, 12, ƙarfe 1, har ma Abubakar ce to jama'a ba a sani ba, kowa ya taru za a yi ibada kuma annabi bai fito ba. To ƙarshen mu'amala sai da safiya an yi sallah asuba, annabi ce ku yi haƙuri, jiya ban fito ba ko kowa ya je ya sallarsa a gidansu, suna tsoron kar Allah ya wajabta mana ita. Sai aka daina yin guda ɗaya mutane ba kuma yi ba. To daga baya hadisi Muwatta Malik, sai na Umar bin Khattab sai ce madalla da bid'atun lana da wata bid'a. Aka ce ya Umar bid'a bai ce eh, ya ce zan dawo muku da sallah ashan, amma na san ni na farar da ita, inji Umar. Hadisin Muwatta duk kuna da kuje ku duba. In ba gani ba gobe ka fito nan ka ce ƙarya nake. Ai ya ambace ta da bid'a ne a baki. Shi Umar ya ambace ta da bid'a. Ka ga dai abin da ya ambata. To amma mu abin da muka ɗauke ta muhassana, bid'a ce mai kyau. A gane da aka ce Umar me hujjar ka? Yace annabi ya ce in ana yi Allah zai iya wajauta mana. Shi yana nan kenan. To ba wahayi kuma ba manzon Allah. Saboda haka mu za mu iya yi. Sai dawo da ita wannan sallar, sai ake ice a gabatar da mutum guda ɗaya mu bayan sai mana sallah, wani ba zai iya ba sai a jama'a. An gane?
Kaga ya kiran suna biɗa, amma mun san biɗa ce mai kyau, ko ba haka ba? To wannan kenan, nawa kenan? An gane ko? Masallacin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yau fati ƙasa ne, an zo ma za a sa jira irin makuban nan a dandabe a mulmule ta koma kamar siminti. Annabi a ko ba shi haka. Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, ya ce duk inda kuka sujada a wannan turbaya, ran alkiyama turbaya sai ta ce ka dan ka sa goshi a wajen, kuma adadin turbaya da za a nan ɗinka adadin ladan da Allah zai baka. Dan ka je masallatan maka kallo, bayan an sa ɗakin an mulmule haka ne, a zo a sa tile ko a zo kafin a sa wanda suke wannan, sai mu ce Allah ba zai ba su lada ba. Amma can baga abin da annabi ya faɗa, sai ce ka ja da annabi. Haka ne, sai muka ce a ai kyautata masallaci ne, amma ka san wannan abin da ka fara biɗa ne. An gane? Nawa kenan? Za ka ga su wai a masallaci ba za a yi ladanci ba. Kana ji na? To wannan ladancin yanzu ana yin sa, kowa ina yin sa a duniya. Ka san dalili? Ni na yi, ka ce kan na yi, amma ka ɗau lasfiƙa ka sa ana. In ka ce Allah, ta ce Allah, ba ka ba ne? To ka ki mutum ya ka sa ƙarfe yana yi, ko ƙwaƙwalwar ka ko ina take, ba ka ba ne? Da kai na gaya muku duk abubuwan nan da ake yi ba kawai don shiru ake yi, amma to haka ne, to haka sani ai ka sa lasfiƙa a nan ɗinka, ka ce ai babu kyau a zamanin annaba a ladanci. To wannan da ka ƙaƙaba ta a nan ɗinka, ita za ta isa wa da mutanen shi ba. Wannan mutum ɗin in ka faɗa ba shi ne faɗa ba. To me a wannan? Dan na ce Allahu akbar, ka faɗa ka je da su, to ka hana na yi, kuma ka ɗauki amsa kowa lasfiƙa ka sa an da ka faɗa ta faɗa. Ba ka ba ne? To ita wannan ta me annabi bai sa ta ba, kai ka ɗauko ka sa, ka kora mutum, ka ɗau ƙarfe ka sa shi.
Kara lafiya.
Ba ka ba ne? To kullum abin da muke so da musulmi ya tsaya yanzu, kar ya rinka shiga hurumin da ba nasa.
Gaskiya ne.
Ka ga musulmi ka rinka gano ɗan wuta ne. Qur'ani bai ce duk musulmi akwai ɗan wuta ba. Mumini ba ɗan wuta ina Qur'anin nan. Inda akwai ne fito ya ce ai an karanta wata aya Allah ya ce musulmi ma zai shiga wata, babu. Ko yanzu laifi yayi da yan zunubai haka, ai dama za a yi bayan zai je gaban Allah bai da laifi. Sai Annabi Muhammad shi kadai ne. Amma Allah baya kula wa'annan. Kai abin da Allah yake, me yasa annabi ce ba a shiga aljanna da musulunci? Ce ne ɗaya, ba a shiga da addini, amma ana shiga aljanna da imani. Imanin nan Allah yake kallo kawai. Ya ka ɗauki Allah a zuciyarka, ka ɗauke shi bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne kake bauta masa. Wannan abun Allah yake kallo ya ma abuwa. Amma dan musulunci ne, in aka tona abubuwan da kake na kwakyariya, kai ka shiga wannan. To ai musulmi zai shaye shaye, zai zina, zai luwaɗi, zai sata, zai damfara, zai yi da wani, zai cuta. To yaya kuma musulmi ne? To in Allah ya kallo za ka shiga aljanna, sai ce kawai muhallin da zai kalla imanin da kai da shi kawai. Kaga sai ka gode wa Allah, bai kalli wancan badakalar da kake yi ba, sai tattara ya ƙi ƙyale kaka, sai ce ka tuba, wannan tarkacen sai a ɗauke ba shi. Ko ba haka ba? Kaga wannan ni a gona ma wallahi sa wannan lasifika ya fi komai illa. Akwai wani bawan Allah a masallacin da annabi yake sallah, in ka zauna ma a gun sai annabi ya ce kai nan gun ƙofar satal hilal ne, in yi za ka bashi. Ka taɓa go an yi go a masallaci? To annabi ya mabugire, saboda duk inda ka to sai ka tar da shi a gun. Ka duba sammakon da annabi yana shiga sai ce ƙofar satal hilal kenan, kun yi alaka da Allah. Duk inda mutum ya kai da sammako sai ya same ka a wajen. Sai annabi ce kai daga yau din an zauna a gun da za a bashi. Kaga an bashi matsayi na yana riga kowa zuwa masallaci. Ran nan sai sati ɗaya bai zo masallacin ba. Annabi duk sanda ya zo zai ce ina kuma satul hilal. Sai wani daga ciki sai ce ai ya Rasulullah ya rubuta mayafansa. Ka san rufa da mayafi? Wai ya fara dan munafunci. Sai wani ce Rasulullah wallahi kuma satul hilal ba mu san shi da ita illa ba sai alkhairi.
Shekararsa 135, duk wani sahabi na manzo Allah bai girme shi ba. Ka gane?
Na.
Sai annabi ce mun idar da sallah mu je mu duba shi a gida mu ga meye hujjarsa baya zuwa masallaci.
Gaskiya ne.
Aka tashi aka tafi.
Na.
Ashe ya samu rashin lafiya. Ɗan jagoran nasa ya rasu. Shi kuma bugun zazzaɓi. Ina ɗaki aka ce kai ga annabin nan da kake zuwa gashi na to. Da rarrafe yana jin jiki zo ya tare annabi. Kuma sai ta ce ya Rasulallah, sati ɗaya ban ganka ba.
Na.
To wallahi ma'aikin Allah ɗan jagoran ne ya samu matsala. Ya rasu.
Mm.
Kuma gani kaga ido yayi rauni, kashi yayi rauni, fata ta ya matse.
Gaskiya ne.
Kuma hanya akwai kwaruruka ga duwatsu. Ya Rasulullah ka ji dalili. Sai ce gaskiya ne. Ya Rasulullah ina neman wata alfarma. Yace to na yi rinka sallah daga gida. Sai ce eh kai.
Na.
Da annabi ya taku ɗaya biyu uku ce ko bayan sata ne ce na'am kana jin hayya ala sala ku togun sallah hayya ala fala ku togun tsira ce ina ji ce ku tsaya mu baka yanda zaka kuɓuta abun Allah ran alkiyama. Ka tsaya baka ci shekara 135 ya kai matashi ya kake. Ice daga nesa kake jiyowa ka bi daga nan annabi ya hana duk malamai sun san wannan hadisi. Lasifika sai ta hana ka bi ko ba ta hanawa. Wani yana gida daga nan zai fitar nasa yana jiyowa in an ɗauke wuta ne ya rasa yadda zai.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Ina da an ɗauke to zai rasa yadda zai in ba ya zurfi ya tantamba ba kan matsala ta faru ai ka ga yaya.
Gaskiya ne.
Annabi ce to zan baka yadda zaka kuɓuta abun Allah ran alkiyama ba ka ba Allah sallah daga nesa ba. Yace zan ɗauko igiya in ba a kawo itacen wannan ƙofar gidan naka a ɗaura. A ɗaura ta icen masallaci na da ka ji an ce hayya ala sala ku togun sallah hayya ala fala kai ku togun tsira.
Na.
Yace ka riƙe wannan igiyar da rubda ciki a hankali a hankali ka zo ka haɗu da mu kai sallah a cikin sau shi zai kuɓutar da kai a gun Allah ba sallah daga nesa ba. Ba ai wannan ya kamata mu ku gaya mana ma a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Ga masallaci je kasuwa. Kaga wancan a bakin rumfarsa zai wancan kuma da ka gaya human right.
Gaskiya ne.
Ba ka ake ciki ba? Sai zai ce kai dai ka je kai taka. Kai ce maka.
Gaskiya ne.
Amma a addinance sau ba sunna ba ne.
Na.
Farilla ne. In bai haɗu ba sallah ba ce ba. Kuma duk malamai sun maimakon kun tsaya a yi ta rigima kan abin da ba shi ba a zo a gaya mana ya tsarin sallar nan yake. Ita ce kullum muke guda biyar. Kowanne malami ya fito da fasaharsa akan sallah a ɗauko hadisi da Qur'ani.
Mm.
Sai ga kowa an haɗa kai. Sai na Umar in yi zo masallaci fa daga nesa tsabga yake ɗaukowa. Da a nan za ku bi sallah sai saboda haka wajibi ne musulmi wallahi kuwa ya tsaya ga tsare-tsare.
Na.
Yanzu annabi ya ga ɗan shekara 135 ya shigo a hannun shi ya sallah ya mu ɗan shekara 30 ya ɗan shekara 40 ya ɗan shekara 45.
Na.
Ya kamata ya dole sai mun gyara.
Gaskiya ne.
Dole tunda an ce wajibi ne ba sunna ba ne. Farilla ne Allah ne ya wajabta shi ta bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kaga wajibi musulmi ya tsaya da su kenan.
Gaskiya ne.
Eh, kenan nan ga masallaci ga gidana nan annabi ma sa ce la sallata li jaril masjid illa fil masajid.
في المسجد.
Na.
Annabi ce ya ba sallah ma ga makocin masallaci a cikin masallaci. Ga masallaci ɗakin Allah kana nan makocin Allah ka bi Allah daga nesa yake Allah annabi ce ba wannan sallah. Ka gani dole mutum ya tsaya ya nutsu saboda shi addini ba ra'ayi ba ne ba aqida ba ne me Allah ya ce me manzon Allah ya ce.
Na.
In kana so ku kuta to ka ji dalili.
Na.
To kaga wannan kenan. Yasa ka ji ina cewa duk mutanen da za su yi ta cewa abu ɗaya ne bid'a kaza kaza ai ta gwalgwala magana ma har ta ringa ɓata rai duk ba shi kamata a yi ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa atasimu jami'an wala to haka mata ya mu zama haka musulmi mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
بحبل الله تفرغوا.
Na.
Duk abin da ya janyo baraka a musulunci malami shi fi cancanta ya ɗinke barakas. An gane?
Na.
To masallacin Annabi Muhammad baka isa ka je a masallacin ka ce jama'a da Allah ana neman taimakon shimfiɗa a masallacin na annabi ba wannan karatu. Babu shi. Kawai in ba abu annabi da ya haka da idan sai ya ce ya Rasulullah me ake buƙata. Amma ba yadda ka mai da Allah almajiri ba.
Gaskiya.
To haka ne. Kai wa Allah bara a masallacinsa? Ka ce wai a zo a kawo mata tabarma? Duk mai sallan nan ba za su yi ba? To yanzu ni na ga da ido na kuma kun gani har banki ake.
Gaskiya.
A ajiye shi wai bisabil ba ce yayi bid'a dai ko ba mara kyan ma. Ba mu matsayin mu na masu nasiha ba ma fitowa mu ce kaza kaza. In kaga muna irin wannan sai mun ji an taba gidan annabi. To kuma kai ga abu dumu a jikinka. Ka zo kana taɓa son gidan da ya fi ƙarfinka. Gidan manzo Allah ya fi gidan kowa.
Gaskiya ne.
Ka gane? Annabi Muhammad yana fazo ne kawai sai ce Aliyu ya ce na amince zo ma ina Fadima take ce tana ciki ce kira wata. Aka kira Fadima. Yace ina Hassan? Yace gani. Ina Husaini? Gani. Ce ku zauna a nan. Annabi alaihi salatu ya sa Hassan, Husaini, Fadima, Aliyu. Su nawa kenan? Sai annabi ya shimfiɗa a tsakar gida. Sai ya ɗau mayafin sai ya rufa musu. Sai ya riƙe itacen wani. Sai ce ya rabbi ga ahal baitina. Allah ka musu albarka. Allah ka tsare mutuncinsu. Duk mai san su ma Allah ka so shi. Ba kowa abun sai ƙofar ɗaki. Ta rinka amin ya Rasulullah. Tudun ƙofar annabi. Haka izo cikin anwarin Muhammadiyya. Babun Ahlul Baiti. Tudun ƙofar ne bai ke amsa annabi. Yasa kake ganin duk abin da ya shafi annabi shi daban yake. Shi sa musulmin da yake so ya gama lafiya to ba shi ba korafi a can gida. Ka gane? Kuma sannan bayan haka labulan ɗakin annabi. Akwai kamar sa? Labulan da annabi ya haka ya shiga. Hannunsa ya taɓa wannan labulan. Ka gani? Daban yake. Ce ne ɗaya. Ɗakin da annabi yake shiga ya kwana Jibril ya zo ɗakin.
Biyu.
Daidai ke da kowane ɗaki. Kan gadon da manzon Allah ya hau ya kwanta. Ka ga gado irin wannan.
Babu.
Akwai kamar sa? To, abincin da aka dafa a gidan annabi Muhammad. Akwai abinci irin wannan? Duk abincin duniya ka haɗa shi wallahi bai kai loma ɗaya ta wannan gidan ba.
Babu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kullum abin da ake so ka daina cewa annabi shi ma mutum ne kamar kuwa. A'a, akwai wasu karatuka a kansa shi. Shi akwai abin da aka keɓance shi kai ba a yi ma haka ba.
Gaskiya ne.
Ruwan randar gidan annabi daban ike da na ko'ina a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Gaskiya haka ne.
Tsakar gidan annabi inda ike zama ina fulatan yana da na je Saudiya. Sai na je duba kotu. Sai na kwaɓa takalma na wanda muke taranci ya kwaɓe na ce ai so nake in ta tattaka dan in taka inda annabi ta. Sai haka ne ai. Sai ya ce ai ba na ce a kai fahimtar ka daban. Kai ka riƙe taka. Ni ne nake kwaɗayin haka.
Gaskiya ne.
Kaga haka ne. Shi sa fahimtar ka daban ta daban. Amma dai duk mai fahimta mai kyau a gidan annabi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Ƴaƴan annabi irin ƴaƴa ne. Jikokinsa irin jikoki ne. Matayensa irin mataye ne. Na taɓa gaya muku billahi lazi Annabi Musa da ya rasu. Yaransa ne ya aure matarsa. Yaransa ba yadda ka tsalle gidan kawai ya aure ta. Shi ko annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ce ko kana nan ko ba ka nan wannan gidan ba mai gidansa.
Gaskiya ne.
Duk matan manzon Allah uwa ce annabi auladul mu'minina min anfusihim wa azwajuhum haka ba Qur'ani ya gaya maka.
Aula.
To yanzu wannan ko a iyana ka ce da kuke da shi.
Wane mutum?
Yau ka saki mace aure ta abokin ka ne zai aure ta.
Abokin
To shi gashi Allah ya ce matanka iyayen duk mutanen duniya ne. Duk da imani sai da Aisha shekarar ta 18 a duniya annabi ba ta mata. A duniya zamanin ba yarinya kyakkyawa irin ta. Amma da ka zo babaka ce. Ko ka je ka auri babaka. To kaga ashe yaya akwai abubuwan da Allah ya zuba a gidan kai bai zuba ba ba. Haka ne ko ba haka ba ne?